Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu. Kashi na 14. Ta shafa da kenan ta miƙe ƙafar ta ya sawo kan shi falon, inda wani siririn ƙamshi ya biyo ta ƙofar hancinta na turare mai daɗin ƙamshi. Rumfe ido sai ba tare ta ba ma ƙamshin da ke fitowa muhimmanci ba. Shi ko yana shigowa da ƙaramar sallama, jin ba amsa ba sai ya tunanin kila Hajiya na ciki ne. Kuma shi har ga Allah bai lura da Asma'u da ke zaune a falon ba. Kawai sai ya fara taku zuwa ɗakin Hajiya. Asma'u na zaune sai ganin mutum ta yi tinkis tinkis ya wuce ta gabanta. Gabanta ne ya faɗi ga Asma'u da tsoro, amma haka ta miƙe tana dafe ƙirji. Tana faɗin, "Kai waye? Malam, lafiya zaka shigo mutane gida haka kurum? Kuma za ka wuce ɗakin mutane ba neman izini?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana bin bayansa da kallo cike da tsoro. Tak ya tsaya kafin yoyo suka haɗa suka yi ido huɗu da Asma'u. Yadda ya zuba mata ido ne sa gabanta ya faɗi. Shi ko ganin farko da ya mata shi ma sai da gabansa ya faɗi, amma ba sarwaye. Ya mata magana ba illa kallon sama da ƙasa da ya mata, yawan taɓe baki kawai ya juya ya shiga ɗakin Hajiya. Asma'u ce ta wuri-wuri cike da tsoro saboda yadda ta firgita ne yasa bata ga tsantsar kamar Baffa da Profesa ba. Cike da tsoro ta kwasa da gudu zuwa ɓangaren Maman Fati. Ba ta falo, tana bedroom ɗinta tana ninke kaya kafin su Fati su da daga makaranta. Shi kuma malam ya shiga makaranta, suna da taro. Jinkinan da Asma'u ke mata ne tun daga falo ya sa gaban ta ya faɗi. Ta yadda kayan da ke hannunta ta fito da sauri sai ga sun ci karo. Cikin mamaki Maman Fati ke faɗin, "Lafiya? Me ya faru?" Asma'u tana haki ta riƙe hannun Maman Fati tana faɗin, "Mama, ta hoki ga wani. Wani ne ya shigo har falon Hajiya ma mama, kuma ya shiga bedroom ɗinta, ina tambayar waye banza da ni." Cike da mamaki Maman Fati ta ce, "Wani kuma?" Kai Asma'u ta ɗaga tana ƙwalla saboda tsoro. Maman Fati bata tsaya sauraron ta ba, ta kwasa da gudu zuwa ɓangaren Hajiya, ita ma Asma'u ta rufa mata baya. Amma zuciyarta kamar ta fito saboda tsananin tsoron da take ji. Da ƙarƙashinsa ya tura ƙofar ɗakin Hajiya ya shiga da sallama, amma cikin ɗakin shiru, sai dai wani ne ingantaccen ƙamshin turaren wuta da ya dake hancinsa. Limshe ido ya yi kafin ya buɗe fes yana bin ɗakin da kallo, har idon ke saukan Hajiya da ke kwance kan gado tana bacci. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa gabanta yana kare mata kallo. Gabansa ne ya faɗi gani irin ramar da Hajiya ta yi. Duk ta zarge ba wannan kibar ta da cikar fuska mai cike da karamci. Tsaye yana kallon ta, idanuwansa sun canja. Yana ji kamar ya durƙushe kan kafafuwansa ya saka kuka. Hajiya ko da ke bacci, da yake duk nisan baccin Hajiya in dai mutum ya matso kusa da ita za ta ji kuma za ta farka. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka shige ciki saboda bacci. Abin da ta gani ne ya sa ta saurin mai da idanuwanta ta rintse kafin wasu siraran hawa ya zubo mata ta gefen fuska. Gyara kwanciya ta yi kafin ta murmusa tana faɗin, "Har sai yaushe ne Baffa za ka zo gare ni? Kullum ba da wani mafarki sai na ganin ka tsaye tsaye a gabana." Take faɗa idanuwanta na rintsiya tana kuma share hawayen da suka zubo mata ta gefen kunnenta. Jin abin da Hajiya ke faɗi ne yasa bai san sanda ya durƙusa gaban Hajiya ba. Lokaci ɗaya yana kamo hannunta cikin karaya da nadama. Ya furta, "Gani a gaban ki Hajiya ta, ki buɗe idonki. Da gaske wannan karan babban ki ne a gaban ki, ba mafarki ba ne." Jin muryar Baffa da kuma hannunta da ya riko ya sa Hajiya buɗe idanuwanta fes a kan shi. Ƙura mai ido ta yi kafin ta wani zabura kamar za ta faɗi. Sai za ta tadaro ƙasa da mugun ƙarfi. Har ƙafarta tana gurɗewa, ya saurin riko ta yana kallon ta. Kafaɗin shi da damƙa tana girgiza tana faɗin, "Da gaske Baffa ne a gabana? Abdallah, kai ne ko kuwa har yanzu ban farka daga mafarkin da na saba yi ba ne?" Ta faɗa hawaye suna kwaranyo mata. Sannan duka hannuwanta biyu tana shafa fuskar shi. Shi ma kukan yake son saki, amma kuma idanuwansa sun bushe. Zuciyarsa ce kaɗai ke iya fassara halin baƙin cikin da yake ciki. Ganin haka kawai sa ya faɗa jikin Hajiya yana sauƙi ajiyar zuciya. Yana faɗin, "Ni ne Hajiya ta, Abdallan ki ne. Dan Allah ki yafe mun, ban san me ya same ni ba." Ya faɗa yana rintsi ido saboda yadda kansa yake sara mai. Ai da hanzari Hajiya ta kankame tana dariya haɗe da kuka.
Tana faɗin alhamdulillahi. Allah mun gode maka da ka amsa da mu ka damar da Abdullah gare mu. Take faɗa tana kankame tana dariya da kuka a lokaci guda. Yau Hajiya duk ta cire alkunya ta ɗan fari tana murnan zuwan Abdullah. Daidai lokacin Maman Fati ta shigo ɗakin hankalin ta tashe. Asma'u na biye da ita bayanta. Ganin Hajiya rungume da wani saurayi tana kuka ya sa suka yi tiris. Maman Fati ba ta samu damar magana ba, Hajiya ta ankare da su. Da an zari ta saki Abdullah tana rufe hannun shi tana faɗin, Maman Fati, mu gode ma Allah, yau dai ga Abdullah ya zo gare mu. Sai a lokacin Maman Fati ta ga fuskar shi, ware ido ta yi kafin ita ma ta karasa tana dankowa na shi tana faɗin, Hajiya, da gaske Abdullah nake gani ko kuwa ido na ke min gizo? Ta faɗa kai tsaye tana shafa fuskar shi. Kai ya girgiza kafin kawai ya durƙushe gabanta yana riƙe hannunta. Ya ce, Maman Fati, ku yi min aikin gafara, ku yafe min. Wallahi ban san me ya same ni ba har ni wannan tsawon lokacin ban zo gare ku ba. Ya faɗa yana sakin nishi sama-sama. Kamo shi Maman Fati ce tana faɗin, ai mu ba laifi tsakanin baffa. Sai godiya ga Allah da ya sa ka dawo kana cikin hayyacinka. Ta faɗa tana ɗago shi. Hajiya da ke gefe banda sharar kwalla babu abin da take yi. Kallon Maman Fati ta yi tana faɗin, kamar a mafarki na gan shi Habiba, wa ya gaya miki zuwan shi? Maman Fati ta ce, Asma'u ce ta zo da gudu tana haki tana ce min ga wani can ya shigo gidan, wai ya shiga har ɗakin Hajiya. Ganin ta a tsorace ya sa na biyo baya na gani. Ta faɗa tana waigawa baya inda Asma'u ke tsaye. Sai dai kawai ganin wayan suka yi. Ba ta ɗakin. Ita kuwa Asma'u tun da ta ga Hajiya rungume da Baffa tana kuka, abin ya mata wani iri. Baya ta da kawai ta fito daga ɗakin ta dawo falo. A zuciyarta tana taya wannan ahali murnar dawowar wanda suka daɗe suna nema. Tsakanin Maman Fati da Hajiya aka rasa wanne ne ya fi rawar jiki. Haka suka tasa shi zuwa falo suka zauna da shi kan kujera. Suka jera a kansa suna kallon shi. Sun ma kasa gazgata idanuwansu wai yau Baffa ne a gabansu. Hajiya ko da kanta ta daga waya ta kira malam tana shaida mai ga Baffa ya zo gida. Da farko ya zata wasanta ne ya tashi, sai da Maman Fati ta karɓi wayar, ta rantse mai sannan ya yarda. Hamdala yake ta yi a cikin zuciyarsa tare da ma Allah kirari, domin shi ke amsa dukkan roƙon bayinsa. Kafin ka ce kwabo an buga sa'an ta tafi na waya an sanar da su, kowace ta cika da mamaki. Nan da nan suka ce ga sunan tafi. Ko Yusuf da ke Kaduna sai da Hajiya ta kira shi. Bayan sun gama magana da Hajiya saboda ya tabbatar sai gashi ya kira wayar MA ɗin. Yana ɗaga ya hau tambayar shi da gaske yana Bauchi. Murmushi kawai ya yi mai ba tare da ya yi magana ba saboda bai da abin da zai ce. Kalli yadda kowa ke murna. Yana da ranshi da lafiyar shi cikin kwanciyar hankali, amma ya bar iyayensa da 'yan uwansa cikin kewarsa da son ganin shi har na tsawon wasu shekaru. Shi ko me ya shiga kansa ne? Asma'u na gefe tana kallon abin mamaki tana jinjina girma da tasirin da Abdallah ke da shi wajen iyayensa da 'yan uwansa. Bata gama mamaki ba sai da malam ya dawo. Haka Abdallah ya fada jikinsa lokaci ɗaya kuma ya saki kuka. Kamar wani ƙaramin yaro yana faɗin su yafe mai shi da Hajiya. Shi kanshi malam ɗin sai da ya share ƙwalla saboda tausayin Abdallah. Sai yanzu ya ƙara yadda an shiga tsakaninsu. Ko daga yadda Abdallah ke faɗin bai san me ya faru da shi ba. Amma kwata-kwata aka cire mai tunanin Bauchi a ransa. Da su ga baki ɗaya. Yanzu ma yana zaune kawai ji in bai tawo Bauchi ba kamar zai mutu. Haka ya dinga ji. Ranar fa an sha koke-koke haka su ma sa'an tana suka zo. Fadawa jikinsa suka yi suna kuka. Nan fara zuwa Farida ta damu sabuwa. Abun gwanin ban tausayi. Shi kuwa Abdullah baya son kannansa su ga rauninsa, amma kam ya zubar da ƙwallon rashin Farida sosai. Haka su Fati da suka dawo su ma sun yi mamakin ganin Baffa. Sai suka fara ɗare-ɗare da shi. Sai da ya miƙa musu hannu yana kiran sunayen sannan suka je gare shi. Ya ɗauke su yana tambayar sa ajinsu nawa a makaranta. Ranar jiya a ɓangaren Hajiya aka yada zango tsakanin Malam da Hajiya da Maman Fati da sa'an Nafi wasan waya ko wani rawar jiki da murna na zuwan Baffa ba. Asma'u da ɓangaren Maman Fati ta koma ta kwanta don ita ma wani lokacin ba ta shiri da hayaniya, balle kuma ba ta son ganin kukan Babba. Sun haɗa ido da Abdullah lokacin da yake wa Malam kuka yana roƙon shi gafara.
Yanayin yadda ya kalle ta sai ta ji jikinta ya sanyi. Shi ya sa ta fito daga ɗakin ta koma ɓangaren Maman Fati. Sai da aka daɗe ne Hajiya ta fara cikiya Asma'u. Ta ce mata tana ɓangaren ta, can ta koma. A nan ne ma take faɗa Baffa Asma'u ce 'yar wajen Habiba, 'yarta da ke dutse ne. 'Yarta da ke dutse. Bai ba maganar muhimmanci ba, da yake tun asali ma shi ba mai yawan magana ba ne. Ko yanzu ma da yake zagaye cikin yan uwanshi, kallon farko za ka mai ka fahimci fuskarsa ta bayyana farin cikin da yake ciki. Amma kuma fuskarsa ba ta nuna, yana zaune yana kallon su. Sai sun sako shi ya dan saki fuska ya yi murmushi kaɗai. Ranar farin ciki ga iyalan Profesa ba a magana, domin a tare da malam suka ci abinci cike da ƙauna, kuma tare suka yi alwala suka fita zuwa masallaci su uku, shi da Mahmud. Sai da asar Asma'u ta fito ta koma ɓangaren Hajiya suka gaisa da sa Anti Nafi. Don lokacin da suka zo idan su ya rufe da ganin ɗan uwansu. Rungume ta Hajiya ta cike da farin ciki tana faɗin, "Asma'u, kin ga baffa na ko? Yau Abdallah ya dawo gare mu." Murmushi Asma'u ta saki kafin ta ce, "Na gani Hajiya, sai mu gode wa Allah, don hakika babu abin da ya gagara Allah." Yana kai Hajiya ta kafin ta ce, "Shi ne mawo, shi yasa kike burge na nake ji a raina. Da ma a ce yau ni ce na haife ki, da na fi kowace uwa sa'ar samun ya ta gari." Maman Fati ta ce, "Ai ko yanzu Hajiya Asma'u ba 'yata ba ce, wallahi har abada tana matsayin 'yarki ce." Jin haka yasa Hajiya ta ce, "Na sani ya Biba, kuma na gode da wannan kyautar taki." Dariya sa Anti Nafi suka saka suna yi wa Hajiya tsiyar ciwo ya kare tun da Baffa ya dawo. Da kowa ta aika mu tana dariya mai cike da nishaɗi. Suna sallar la'asar ba su zauna ba suka shiga kicin, yawa ta da Maman Fati cewa suka yi ta huta. Su za su dafa abinci da Asma'u da Anti Nafi da Anti Sakina. Hajiya ko da Maman Fati suna tare da Malam da Faffa a ɓangaren sa. Malam na ƙara mai faɗin ya dage da addu'a kuma ya daina sakaci da ibada. Ya amsa da insha Allah zai kokarta. Yana falon malam ɗin wayarsa ke ta buga tana neman ɗauki. Da ya duba ya ga mai kiran sai ya kashe, sai daga baya tura mata text. Zai kira ta daga baya, baya gari ne, yana Bauchi. Paulina da ta saƙon Abdullah sai hankalinta ya kwanta don ta zata wannan shegiyar matar tashi mai kama da tarwaɗa ce ta tsare shi. Amma jin yana Bauchi sai hankalinta ya kwanta. Amma ta yi mamaki duk da Abdullah ya taɓa faɗa mata shi haifaffen Bauchi ne. Iyayensa da 'yan uwansa na can. Amma ita dai tunda take da shi ba taɓa ganin ya je ba. Ko kuma ya yi waya da wani nashi sai Yusuf, shi ma ba sosai ba. Ta taɓa mai tambayar me yasa ba zuwa ganin iyayensa, sai yake ce mata bai san dalili ba. Amma da yana zuwa, yanzu bai san me yake hana shi ba. Jin haka yasa Paulina ta saka aka bincika mata, aka yi mata bincike akan Abdullah da abin da ya shafe shi. Da yake duk wani iskanci sun san shi. Wani boka ne a Legas arne mai bagaru, arne bai ma ga ruwan musulunci ba. Shi ya sanar da ita kaf sirrin Wasila game da Abdullah. Abin ya mata mamaki, ta ji takaicin Wasila da tsanarta sun kama ta, kuma ta tabbata ba son gaskiya take ma Abdullah ba, tunda za ta iya cutar da shi ta raba shi da iyayensa. A nan ne ma bokan ke faɗa mata akwai wata yarinya za ta shigo rayuwa Abdullah. Ita ce za ta cece shi daga hannun Wasila. Amma kuma akwai duhu sosai a cikin al'amarin. Daga dukkan alamu za ta sha wahala. Jin haka ya sa Paulina ta ƙudurniyar ita kuma za ta ba da dukkan gudunmawarta wajen kwato Abdullah daga hannun Wasila. Bata kuma taɓa nuna ma Abdullah ta san komai ba. Don Wasila ta riga ta zama wata masifa gare ta, don ko laifinta baya ƙaunar yaji. Ta yi murna sosai da zuwan shi Bauchi, ta san ko ba komai aikin Wasila ya fara lalacewa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.